Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da jam'iyyar APC ta fitar da sanarwar tsawaita wa'adin siyar da fam da kuma karɓarsa daga gurin 'yan takara tare da sake fasalin tsara jadawalin su gabanin babban zaɓe mai zuwa. Wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar na ci gaba da a nuna rashin amincewarsu da maslahar da jam'iyyar ke yi wajen fitar da waɗanda za su tsaya mata takara a zaɓe mai zuwa na shekarar 2027. Jim kaɗan bayan yankar katin jam'iyyar NDC da Peter Obi da Kwankwaso suka yi a ƙarshen makon da ya gabata domin kaucewa rikicin da ke cikin jam'iyyar ADC a wani lamari mai kama da sakin na hannu kamun na guje. Dr. Umar Hardo, ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyyar ADA, ya yi barazanar maka jam'iyyar NDC a gaban kuliya a saboda wasu dalilai.
NDC ba ta ma yi application ba, ba a yi shortlisting nata ba, ba ta yi shiga portal na INEC na registration ba, ba ta yi submitting dukka abun da constitution na ƙasa da kuma Electoral Act da kuma guidelines na INEC suka yi ba.
A nan jihar Kano kuma, zaɓen fidda gwani ta hanyar maslaha na neman barin baya da ƙura a dalilin zargin neman baiwa Dr. Malam Ibrahim Shekarau tikitin takarar sanatan Kano ta tsakiya. Lamarin da Honorable Bashir Shata Kabo ke cewa da sake idan aka saki aka wofuntar da AA Zaura, domin kuwa ba zai yiwu sayi dankali a yi musu gyara da makani ba.
Ko zagon ƙasa ko wani abu na cin dunduniya da muka ga barazana ta kai ga kujerar AA Zaura, APC jihar Kano ko kuma APC Kano Central, sai mun zo mun yi mata kaca-kaca.
Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Murtala Abdullahi Dan Sudi ne ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsar ra'ayoyin 'yan siyasa na ƙashin kansu. Bisa al'ada ta dimokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba da dama. A yayin da zaɓen shekarar 2027 ke ci gaba da kusantowa, a jam'iyyun siyasar ƙasar nan na ci gaba da fuskantar rikice-rikicen cikin gida har ma da sauyin sheƙa wanda a wannan lokaci ke neman zama kamar jamfa a Jos. Farawa da jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa, wacce a halin yanzu ana iya cewa ludayinta yana kan ɗau, da a yanzu zarge-zarge suka yawa a kanta ana nuna danniya da ƙarfin iko. Musamman ma akan amfani da hanyar maslaha wajen fitar da 'yan takara a maimakon bin tsari na gaskiya da adalci wajen fito da waɗanda za su tsaya mata takara a zaɓen na baɗi. Tuni dai wannan lamari ya haddasa ƙorafe-ƙorafe a tsakanin 'ya'yan jam'iyyar APC da ke faɗin jihohin wannan ƙasa, musamman ma waɗanda ke ganin an tauye musu haƙƙi. Yayin da a gefe guda kuma 'yan takara irin su Farfesa Isa Ali Pantami ke lasar takobin garzayawa gaban kuliya domin neman haƙƙin sa'an na neman takarar gwamnan jihar Gombe da yake tunanin an karɓe masa. Ba wai ga iya Malam Pantami kaɗai ba, hatta tsohon ministan sufuri Sa'idu Alƙali ya sa ƙafa ya yi kutubal da tsarin maslahar da aka yi a jihar Gomben. A gefe guda kuma, ita kanta jam'iyyar ADC da 'yan siyasar suka yi wa tsinke wajen rububin shigarta a baya ana ci gaba da fuskantar zaizayar magoya baya a dalilin matsalar shugabanci da ke ci gaba da cin dunduniyar jam'iyyar. Ta yadda manyan 'yan siyasa irin su Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da kuma Peter Obi da mukarrabansu ke ci gaba da sanya kafa suna ficewa daga cikinta domin nema wa kansu mafita a cikin jam'iyyar NDC. Sai dai kuma a wani yanayi mai kama da gobara daga kogi maganinta a sai dai Allah, ita kanta jami'ar NDC bata tsira daga fadawa cikin rikici ba. Domin kuwa a daidai wannan lokaci wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar ADA da suke zargin hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC da nuna musu wariyar launin fata ta hanyar ƙin yi musu rijista duk da ikirarin cike dukkanin wata ƙa'ida da suka ce sun yi. Sun bayyana cewa za su kalubalanci sahihancin rijistar jam'iyyar a gaban kuliya, kamar yadda shugaban ƙungiyar ADA Dr. Umar Hardo ya yi ƙarin haske a wata tattaunawa da ya yi da kafar yada labarai ta DW Hausa.
NDC baccin ta rubuta letter of intent nan, ba ta ma yi application ba, ba a yi shortlisting nata ba, ba ta yi shiga portal na INEC na registration ba, ba ta yi submitting dukka abun da constitution na ƙasa da kuma Electoral Act da kuma guidelines na INEC suka yi ba. Wato misali kaman constitution, kaman manifesto, kaman executive membership ɗinsu, kaman biya, babu abin da suka yi. Katsaf an ce kotu ta ce ta ba da a yi mata rijista. So shine ba mu yarda da wannan ba. Don babu yadda za a yi Mu mu yi abu, mu cikita, mu yi komai, mu bi ka'ida a komai, sannan wa'inda ba su yi ba, gashi nan zahiran ba a yi ba, bai ma applying ba sam, an ce a ba su rijista. To wannan ƙazantar ne ta yawa. Don haka za mu je mu ɗaukaka ƙara, mu roƙi kotu ta ba mu uzuri, ko da yake mu ba members ba ne, ba party ba ne a wannan, amma muna da interest. Interest me namu? Interest namu shine mun cikita ƙa'idoji, abinda muka nema shine suka nema, mu mun cikita, su ba su cikita ba, amma kotu ta ce a basu. Kuma cikin kwana 32 aka da shigar karansu da basu shari'a. Mu mun shigar da ƙara da ba a bamu ba, yau wata 5 har yanzu ba yanke mana shari'a ba.
Sai dai duk da irin wannan ikirari da Dr. Umar Hardo, shugaban ƙungiyar ADA na ƙasa, ke yi, hakan bai hana magoya bayan Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso irin su Ibrahim Hamas Flyover tashar Rami ba bayyana a ficewarsu daga cikin jam'iyyar ADC zuwa cikin jam'iyyar NDC bisa wasu dalilai da za ku ji daga bakinsa.
Domin mu shiga jirgin ceton Injiniya Dakta Rabi'u Musa Kwankwaso, domin me ba zai dada a maja ko a mai da mu baya ba, saboda irin tsare-tsaren da aka yi domin wanda gwamnati ke ma wannan jam'iyya tamu ta baya suna ba haƙƙi ne Allah ya ɗora mai na duk hanyar da zai bi talaka mu ji daɗi. Sadaka ina kira, ina matasan Najeriya, ina direbobin Najeriya, ina manoman Najeriya, ina birkiloli, sadaka ku yi wa lura ta huwa ta ankarahu wa jikinmu ya gaya mana. Amma jirgin Injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso, da izinin Allah za a dawo da ruwa arewa, ba don wani abu, domin ci gaban arewa da 'yan arewa, tunda mu manoma ne. Sannan taki zai sauko, fetur zai sauko, sannan za a buɗe burojin arewa. Ba wani dalili ba mi wannan ci gaban ba wanda an buɗe ta Lagos, namu na arewa duk aka kukkulle. Ba abin da ya damu jam'iyyar APC da hali da talaka muke ciki. Idan kun san kun yi abin kirki, ai ba magana ma ka ce ko ta wani hali sai ka ci.
Shi ma dai matashi Baban Naira Baita kamar irin Ibrahim Hamas shigowa ya cikin shirin domin tabbatarwa da duniya cewa tuni suka amsa kiran da jagoran nasu Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi musu zuwa cikin jam'iyyar ta NDC a wannan lokaci.
Kullum Kwankwaso mafitar al'ummar jihar Kano ike dubawa, domin wannan jam'iyyar da muke cikin ta da ta ADC, mun zo mun tafi kotu. Kotu ta ce lalle lalle a bawa ɓangaren David Mark gaskiya, ya zama cewa an sa sunansa a portal na INEC, amma a dawo wannan kotu da ta ce da ba David Mark bane, a fara sabuwar shari'a har ta kai zuwa kotun koli. To idan aka zo aka ce an dawo da shari'a zuwa kotun koli daga wannan kotu ta ƙasa, to ina tabbatar maka a lokacin lokaci ya ƙure. Ko da an zo an ce ɓangaren David Mark ne da nasara, babu dama ka gabatar da 'yan takarkarinka domin lokaci ya ƙure. Hangen nesa da tunani irin na Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi isa daman duk abin da ake so ka yi ya zama akwai plan A, akwai plan B, inda dama ma har akwai plan C.
Plan C din ne kuke ƙoƙarin zuwa ku je ku cefanar da al'ummar ta kamar yadda ake zargi?
Wa i gaya maka cefanar da al'umma za a yi? Mafitar al'ummar jihar Kano ita Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso iduba. Kwankwaso baya siyasa don rigar sawa. Kwankwaso baya siyasa don motar hawa. Kwankwaso yana siyasa ne don al'ummar jihar Kano. Mafitar al'ummar jihar Kano ita ta sa Kwankwaso ya jagorance mu za mu tafi jam'iyyar NDC. Kuma daman mu Kanawa da al'ummar arewacin Najeriya ba jam'iyya muke dubawa ba, tasiri da nagarta irin ta Injiniya Dr. Rabi'u Musa
Kwankwaso. Ka ji ana cewa ita ma jam'iyyar NDC din akwai nata rikice-rikicen.
Ai Kwankwaso ba zai kai mu guri ba sai an tsefe. Ko jam'iyyar ADC da aka kai mu, ai daman sai da aka faɗa. To yau muna plan B.
Rufe bakin tsohon kansila Baban Naira ɗaya take da wuya a muka jiyo ɗan takarar majalisar tarayya a cikin jam'iyyar ADC a ƙananan hukumomin Ungwaggo da Minjibir, Honorable Isa Jafar, na bayyana shakkunsa akan Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Bisa wancan matakin da ya ɗauka rana tsaka na ficewa daga cikin jam'iyyar ADC zuwa cikin jam'iyyar NDC. Lamarin da yake ganin ya kamata talakawan Najeriya kwata su yi hankali ko ma su dawo daga rakiyar madugun na Kwankwasiya.
Abin tausayin a cikin wannan turka-turka shine talaka. Abin da ake ta magana a kai a wannan haɗakar ta ADC shine ya za a fitar da talaka daga kuncin rayuwa da yake ciki, da rashin tsaro, da rashin ilimi, da rashin asibiti, da rashin makaranta, rashin yayyawa. Wannan haɗakar da jagorori suka haɗu suka nema wa talaka mafita, ana ganin ana munna an samu hanyar da za ta bulle, to kuma ana katsam ana tsakiyar tafiya wani ya balle daga ciki ya saba alkawarin da aka kulla da shi, to kai alamar tambaya
Amma wasu ba za su zata kamar ganin halin rikice-rikice.
Rikicen ne ba kamar ba zai magance su ba kafin zaɓe ya sanya suke ƙoƙarin nemo kansu mafita.
Shi ne abin da ai ya kamata talaka ya fahimta. In dai dan shi ake yi, an haɗu da jagorori a Ibada yau bai fi sati 2 ba, an yi alkawari, kowa ya sa hannu, har shi Madugu, akan cewa wannan haɗakar ita za ta lalubo hanyar da za ta zama mafita. In ma ADC za a canja, a dunkule za a tafi, ba mutum ɗaya ya ware ba. To kaga wannan alamar tambaya ce da talaka zai ce, anya kwa dan ni ake? Anya kuwa ba buƙatar kai bace? Me yasa ba a jira an tafi a dunkule kamar yadda aka faɗa a Ibadan Declaration ba?
Kana ji suna bayyana cewar shi Kwankwason yanayi ne dan al'umma. Idan aka tafi a haka, ba shi da damar da zai tsayar da 'yan takarkarin da za su zo su hidimta al'umma.
Kwankwasa shi kadai ba zai iya wannan jayayyar ba. Shine sadara ta farko na abin da aka yi ittifaki a Ibadan, cewa tafiyan nan sai an dunkule gaba ɗaya, shine za a iya kwatar hakkin talaka a nema masa makoma. Amma duk wanda ya ware shi kadai, to gaskiya akwai alamar tambaya.
Da yake masu iya magana na cewa ra'ayi riga ne, kowa da irin tashi. A daidai lokacin da Honorable Isa ɗan alkali ke ganin ya kamata a yi hankali da siyasar Madugu a wannan lokaci ne muka jiyo matashi Ɗayyabu Alasan Kulkul na miƙa wani saƙon bangajiya. Musamman ma a ga ilahirin al'ummar da suka halarci taron da suka yi a ƙarshen makon da ya gabata domin motsa ƙidar Kwankwasiyya a ƙaramar hukumar Dala.
Miƙa saƙon bangajiya zuwa ga Alhaji Sa'adu Dogon Nama sakamakon zuwa taron ƙannenmu da ya yi a nan kan tudun Kulkul. Muna miƙa saƙon bangajiya, Allah ya saka da alkhairi. Sannan muna miƙa saƙon bangajiya zuwa ga shugaban Kwankwasiya na da local government, shi ma Allah ya saka masa, Allah ya sa ya ji gida lafiya. Taro ne muka yi shi domin jaddada aƙida. Aƙida ce wadda tun tale-tale iyaye da kakanni ita muka gada wajen iyayenmu da 'yan uwanmu. Wasu suna ganin kamar mu ba ma wannan tsarin a wannan lokacin. Shi yasa muke so mu nuna musu wannan abin da suke faɗa ba gaskiya ba ne. Muna ƙoƙari mu nusar da ƙannenmu da abokanmu abin da aka yi mana a baya, wanda ya kamata a ce mu riƙe shi a matsayin alƙawari. A baya mai girma shugaban ɗariƙar Kwankwasiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi mana abubuwa da yawa a Dala.
Kamar me da me ya yi muku abu?
A wancan lokacin da muna yara, ni kaina na ci moriyar uniform, abinci, textbooks da abubuwa wanda ba za su lissafu ba. Sannan ƙannenmu ga su nan duk an kai su karatu ƙasar waje. Wa'innan abubuwan su suke ƙara ba mu himma da ƙwazo wajen mu ci gaba da wannan aƙida tamu ta Kwankwasiya. Wannan yara ba abin da za mu ce musu sai dai Allah ya saka musu da alkhairi. Yara ne jajirtattu wanda sun riƙe alƙawarruka da yawa waɗanda za su yi nan gaba.
Matashi Ɗayyabu Alasan Kulkul daga ƙungiyar Kwankwasiyya a nan jihar Kano kenan. Da wannan kuma bari shirin ya leƙa yankin Kano ta Arewa, inda muka jiyo jagoran 'yan midiya na gidan siyasar Sanata Barau Honorable Adamu Abdullahi Karkasara na bayyana jin daɗinsa a bisa yadda al'ummar yankin ke ci gaba da nuna goyon bayansu wajen ganin wakilin nasu na majalisar dattawa ya ci gaba da kasancewa akan waccan kujera a zaɓe mai zuwa.
Allah, mun gode maka bisa wannan ni'ima da ka yi mana na addu'o'i da muka yi ta yi da kuma kiraye-kiraye da al'umma daban-daban da suka yi ta yi da abubuwan da mutanen Kano ta Arewa suke ta fata na Allah ya ƙara ba wa Sanata Barau Jibrin ya zama ɗan takararsu na sanata na Kano ta Arewa a karo na huɗu. To haƙiƙa samun wannan abun ba ƙaramin ni'ima ba ce, domin Sanata Barau Jibrin sanata ne da ya zama ɗaya tamkar da dubu, da ya samu damarsa ta sanata bai zama ragon sanata ba. Mutum ne wanda ya assasa ayyuka daban-daban da suka shafi harkar lafiya, harkar ilimi, harkar titi, harkar noma, harkar tallafawa ɗalibai, harkar ba da jari, abubuwa da yawa wanda an yi ittifaki ba a samu wata santoriya a Najeriya da ta yi dace da sanata irin Sanata Barau Jibrin ba. Don haka duk wanda ya saka hannu ya taimaka wajen ganin cewa Sanata Barau Jibrin ya ƙara zama ɗan takara, to wallahi ya yi wani aiki da Allah yake so, domin duk wanda ya sa hannu wajen aikata aikin alkhairi kamar shi ne wannan aikin alkhairi. Da haka wannan abubuwa da Sanata Barau Jibrin yake yi yau, kuma masu ruwa da tsaki, mai girma gwamna, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da waɗanda suke 'yan kishin Kano ta Arewa, ba 'yan kwangila waɗanda suka ɗauko kwangilar takara ba, Allah zai dube su.
Idan kuma a muka jingine wannan batu da Honorable Adamu Abdullahi Karkasara yake yi, muka leƙa ƙaramar hukumar Shanono. Jiyo Sagir ɗan ƙasa muka yi ina miƙa godiyarsa ga gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa rawar da ya taka wajen tabbatuwar Honorable Ahmad Yusuf Badau a matsayin ɗan takararsu a majalisar tarayya a zaɓe mai zuwa.
Ƙare ma al'umma ƙananan hukumar Bagwai da Shanono godiya bisa yadda suke ci gaba da bawa jam'iyyar APC goyon baya, musamman zababben wakilin mu a majalisar dokoki ta tarayya, Right Honorable Yusuf Ahmad Badau. Gwamna ya jajirce hakika wajen ƙara tabbatar ma da Honorable Yusuf Ahmad Badau nasararsa. Ko babu komai, al'umma ƙananan hukumar Bagwai da Shanono gari ne na Fulani mai yakana, mutane ne masu yakana. Kullum kwanan duniya mutanen nan ba za su yarda su lamunci cewar za a ci gaba da cin tuwo da miyar jiya ba. Hakika a baya sun samu tasgado wajen wakilci, musamman shekara 16 aka yi a lokacin da Allah ya kawo Honorable Yusuf Ahmad Badau ya dinga share mana kukan mu har kawo yanzu da lokacin ganiyar takara ta taso. So muna kira ga mai girma gwamna, hakikanin gaskiya yau idan ka je ƙananan hukumar Bagwai da Shanono, babu mutumin da yake bawa jam'iyyar APC goyon baya ka'in da na'in sama da Yusuf Ahmad Badau. Ko babu komai, dukkanin mazaɓun ya yi aikace aikace na alkhairi, an taimaki matasa, an yi empowerment, an yi abubuwa babu adadi. So wannan dalilin ne yasa al'umma kaga sun yi fitar dango a kullum kwanan duniya suna ta kira ga mai girma gwamna a ci gaba da sahalewa Honorable Yusuf Ahmad Badau domin ya ci gaba da wakiltar sa a zauren majalisar wakilai na tarayya. Yau a misali ana ta raɗe raɗin cewar akwai tsohon wakilin su da shekara 16 yana tafka masa abin kunya a ƙananan hukumar Bagwai da Shanono. So ba fata muke yi ba, muna addu'a da waliyan da suke a ƙananan hukumar Bagwai da Shanono nesan ta kan ga Honorable Faruku Lawan.
Da kalaman na Sagir ɗan ƙasa, bari shirin ya leƙa can ƙaramar hukumar Wudil, inda muka je Honorable Ali Abdullahi Manaja, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar a majalisar dokokin jihar Kano, na gabatarwa shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar fam ɗin sake tsayawa takara a zaɓe mai zuwa da zai yi.
Dole yanda muka yi a baya, dole mu zo mu sake to gashi mun zo muna neman alfarmaku, muna neman sahalewa ku taimake mu, ga mun zo. Wannan kuma Allah zai kayansa. Kowa sa ana yansa, saboda kuma muka zo muka yi wannan abu, yanzu muka zo muka yi shi. Fatan Allah zai wuce mana gaba, Allah zai taimake mu. Wannan jami'a ta ma Allah zai ƙarfafa mana ita. Ƙarfafa sun yi Najeriya. Duk abin da ake so in Allah ya ce ai za a yi. Saboda sunan Allah muke wannan magana, muke kawo takarda mai girma cewa muke so a sahale mana in Allah ya tabbatar da mu gobe mu dora abin da muka dora. A yanzu mun to mutar da lokacin mangariyan take, kuma alhamdulillah mun yi ayyuka na raya kasa fiye da guda 60, mun yi asibitoci guda huɗu ginannu, yanzu muna guda biyu wanda a baya shekara nawa ba yi ba. Mun yi islamiyoyi, ke shaida ne an gudu kagan su, mun kai ruwan sha, mun yi shed na almajirai, mun yi abubuwa, mun yi empowerment daidai da za mu iya. Da ai ba ai kuma da ba ai ba, kuma yanzu ma in Allah za a sake wani. Yanzu ma kamar gwamnatin ma kafin a zaɓa ma za a sake wani. Kuma abu zai yi sadaka. Wannan shine muka zo muka kawo, muka girma jam'iyyar mu, muka kawo takarda. Fatan Allah za ku sa liman, Allah zai taimake mu a sa liman.
Jim kaɗan bayan kammala wannan jawabi daga bakin Honorable Ali Abdullahi Manaja, muka jiyo shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Wudil, Malam Aminu Muhammad Wudil, na bayyana jin daɗinsa a bisa irin hidimar da Honorable Ali Manajan ke yi wa al'ummar ƙaramar hukumar Wudil a ƙarƙashin wakilcinsa a wannan lokaci.
Ba don al'amura sun zama al'ada ba, da memba sai mu ce ko Saminu ko Malam Murtala ko wane ne ya kawo takardar nan, ko mu mu bi shi gida mu karɓo. To amma saboda girmama shugabanci, tunda a hannunsa na karɓi shugabanci, shi ma shugaban jam'iyya ne a wani ƙarni. To kuma Allah ya yi mana yadda ake so, Allah ya bashi takara ya to majalisar jiha. Yanzu ana nema a cimma shekara 4, kafin shekara 4 kuma za a shiga sabon zaɓe. Wanda muna fata, muna addu'a, wannan buƙata Allah ya tabbatar da ita, Allah ya maka jagora. Wannan rabul ba za mu manta ba da irin ƙoƙarin da aka shayi a bayan an zaɓe ka kawo yanzu, wadda ake ta yi na ɗaukar ɗawainiyar ɗan jam'iyya a dukkanin mazaɓunmu guda 10. Muna godiya da wannan. Haka kuma ita kanta jam'iyyar a matakin local government da mazaɓa ana ta yin iya bakin ƙoƙari. Addu'ar mu da kai ita ce in Allah ya sake sahale maka wannan dama, a ci gaba da wannan rubanya, wannan ƙoƙari da kake yi, a ta yi, a ta yi har illa ma sha Allahu. Allah ya tabbatar maka. Kar a ji komai, kar a yi komai, a shiga aikinka ne gana da jama'a gida da waje.
Malam Aminu Muhammad Wudil, shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Wudil kenan. Kafin lekawa cikin cakwakiyar da ke ci gaba da faruwa a cikin jam'iyyar APC jihar Kano, musamman ma a daidai wannan lokaci da ake ci gaba da fitar da sunayen 'yan takara daga ɓangarori daban-daban ta hanyar yin maslaha. Maslahar da wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar ke ganin kamar ana son a yi amfani da ita ne kawai wajen ƙoƙarin taɗe 'yan takarar da suke goya baya waɗanda suka daɗe suna hidimta wa jam'iyyar. Bari mu yi wani ratse kaɗan zuwa wajen wata ziyara da wata ƙungiya daga can ƙaramar hukumar Warawa ta kai wa shugaban gamayyar ƙungiyoyin magoya bayan Sardaunan Kano, Honorable Kabir BBC Dala. Har ma a yayin wannan ziyara muka jiyo shi na yin wannan jawabi kamar haka.
Allah ya sani ina ganin ku na shiga damuwa ba karama ba, domin Abdulhamidu tun da muka fara gwagwarmayar siyasa da shi tun lokacin muna gwamnati har muka zo muka sauka, bai rabu da mu ba, bai daina zuwa ofis ɗin nan ba. Hasali ma duk wata gwagwarmaya da muke a jihar nan da shi muke. Mutum ne masoyin mai girma Sardaunan Kano, mutum ne wanda akan Malam Ibrahim Shekarau sai inda karfinsa ya kare, kuma duk abin da zai dan kare mutuncin tafiyar gidan mai girma Sardaunan Kano, domin yakan yawan gaya mun cewa shi abin da yasa yake son Malam Shekarau saboda Mutumin kirki ne, nagartacce ne, mutum ne mai addini, mutum ne mai haƙuri, mutum ne wanda ya san mutuncin mutane. Akwai lokacin da muka je wajen Malam Shekarau da Abdulhamidu, ya ga yanda Sardauna ya miƙe ya tare mu, da muka fito ya ce, "Kai Alhaji Kabiru BBC, wannan bawan Allah yanzu ma na ƙara soyayyarsa, saboda ko ba komai yanda na ga ya mutunta mu, yanda na ga ya karrama mu, lalle ya kamata a bi shi a siyasance." Ina so in tabbatar muku da cewa mai girma Sardaunan Kano ya ji babu daɗi lokacin da aka yi rasuwan nan, mun je da mu aka yi komai. So in ne muku godiya ƙwarai da gaske, kuma ina so in tabbatar muku da cewa kamar yanda kuka yi bayanin na, in Allah ya so ya yarda, za mu riƙe ku hannu bibbiyu.
Da yake Honorable Kabiru BBC Dala ya shigo da mu farfajiyar siyasar gidan Sanata Malam Ibrahim Shekarau, bari mu ɗauki wasu kalamai da Honorable Aminu Gurgu Mai Fulo ya shigo cikin shirin da su domin nuna godiyarsa a fili bisa irin yadda a gwamnatin jihar Kano ke girmama jagoran su Sardaunan Kano a wannan lokaci da suke saka hannuwansu a cikin akushi ɗaya.
Bisa girmama mai girma shugaban kasa da mai girma shugaban jam'iyya na kasa da mai girma gwamnan jihar Kano tare da mataimakinsa Murtala Sule Garo Balaraban mataimakin gwamna da mai girma Umar Haruna Doguwa, wanda suka mutunta mai girma Dr. Malam Ibrahim Shekarau. Yau ga su masu buga ƙirji sai an ba su takarar shugaban kasa ko sai an ba su takarar mataimakin shugaban kasa. Yau sun shiga tsalla-tsallar da ba za su fita ba. Ina tabbatar maka sun shiga tashin hankali. Yau ga jam'iyyun da suka miƙa wa INEC musu rijista guda 171, amma guda 13 suka tsallake. Yau jam'iyyar ADC da suka bari, ita ma jam'iyyar NDC ɗin ta Dixon ta Goodluck Ebele Jonathan an yi mata rijista ta bayan fage. Ina tabbatar maka za a maka su a kotu, domin ina tabbatar maka an yi wannan rijista ba bisa ka'ida ba, an yi impersonation. Saboda haka duk abin da za ka yi, ka yi shi tsakaninka da Allah. Kuma ina tabbatar maka da yadda Allah, mai girman shugaban ƙasa 2027 ya ma zama shugaban ƙasa. Haka Abba Gida Gida, yadda Malam Ibrahim Shekarau ya masa addu'a, ya ce ƙanina yadda ne gwamna shekara 8, ƙanina Abba, ƙanina Balaraban gwamna Abba, ƙanina Murtala Sule Garo Abba, ina tabbatar maka sai kun maimaita kujerar nan da yadda Allah.
Rufe bakin Honorable Aminu Gurgu Mai Fulo ke da wuya kafin kiftawa da bismillah a muka je Honorable Bashir Shata Kabo na shigowa cikin shirin Askwani, domin bayyana wa duniya cewa an matuƙar ana son zaman lafiya a cikin jam'iyyar APC jihar Kano, to fa a tabbatar da cewa an baiwa AA Zaura a takarar sanatan Kano ta tsakiya.
Ko zagon ƙasa ko wani abu na cin dunduniya da muka ga barazana ta kai ga kujerar AA Zaura, duk da dai an mai rasuwa, APC jihar Kano ko kuma APC Kano Central, sai mun zo mun yi mata kaca-kaca, mun yi wanda suke cikin ta kaca-kaca, mun yi wa dukkanin wanda yake da hannu a cikin wannan abin da ake so a yi tsugudidi jihar Kano. Kowa ka ɗauko in dai a cikin jam'iyyar APC ne, ko mai kai wa Kano ka zo wannan ɗan talikin AA Zaura za ka yi takara da shi, wallahi ko mu ko jam'iyyar APC babu sulhu.
Amma ba kwa ganin cewa wanda kuke kyara ka a bawan, ba kwa ganin gudunmawar da ya bawa jihar Kano da
Da Ganduje da Kwankwaso da Shekarau, kun ci naku, kun ci na 'ya'yanku, kun ci na jikokinku, na taɓa kunnan kuma ba za ku bari a ji ba. Mutanen nan in kuka je sanata ko kuma kuka je wata kujera, ba abin da kuke yi banda fakijin, banda kun nuna kun yi wani abubuwa a baya, kun yi da abin da za ku yi na azurta kanku da 'ya'yanku da duk wanda kuke so. Amma yanzu saboda mutumin nan ya zo da gaskiya da tsarki da taimakon mutane da yin abin da yake ya kamata, kuke so a cire shi daga cikin wannan harka ta siyasa. Iya fire service har tarihin Kano da Najeriya ya tashi ba za a manta da AA Zaura abin da ya yi da kuɗin aljihunsa nan Shekarau. Banda ma wannan, wai ka ɗauko ka zo ka ce wai takara za ka yi a wannan tsarin, ba za ka ringa yin magana guda ɗaya ba. Ko gudunmawar da AA Zaura ya ba makarantun Islamiyya, ya ba mahaddata duk cikin su, ko Malam Ibrahim Shekarau din iyakacinsa alamtara kai ba da inna a ɗena yake iya kawa, ya iya bawa addinin wannan abin.
Da kalaman na Honorable Bashir Shata Kabo, bari mu karkare shirin da wasu shawarwari da Honorable Kabir Abbas Gaya, tsohon adamin sakatare na jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, ya shigo cikin shirin da su. Kai tsaye zuwa ga gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, musamman ma a daidai wannan lokaci da ake tsaka da fitar da 'yan takarar da za su tsaya wa jam'iyyar APC a wannan lokaci.
Mai girma gwamna, yana da kyau abubuwan da kake yi na ƙoƙari wajen shawo sulhu da matsalolin da suke faruwa wajen takarkaru a yanzu da muke fuskanta. Gaskiya ne akwai ƙananan hukumomin da aka yi wani abu sun mun daɗi, duk da ba jam'iyya ta bace amma jiha ta ce, akwai zakwakuran mutane. Yanzu kamar Alasan Ado Doguwa da na ji an yi sulhu, wallahi mai girma gwamna yi maka kyau wannan sulhu. Domin da an samu matsala wasu ƙanana 'yan siyasa sun janyo an hana Alasan Ado Doguwa takara a gwamnati, to an samu matsala. Domin ko ba komai Shekarun da iya gina abubuwa da dama, kuma wannan layin da kai siyasa lissafi ce. To akwai sauran ƙananan hukumomin da 'yan majalisun da suke ba su da wani amfani, kuma idan ba a ba su takara ba abin da zai faru. Yanzu kamar Gaya da Ajingi da Albasu, akwai ɗan majalisa na Gaya, Ajingi, Albasu, Gali. Mai girma gwamna ba shi da wani amfani wannan bawan Allah. In ka cire shi ma ka hana shi ko ba a ba shi takara ba abin da zai faru, domin ba zai baka ƙuri'a ba. Ita ma wannan Gayan da Ajingi da Albasun idan aka baro Gali to an samu matsala, a ɗau takarda da biro a rubuta sai an faɗi, domin ba shi da wani amfani. A ƙyale shi, ya zo ya yi shekara 4 ya koma ya je ya karatun ta nutsu, idan da rabansa gaba ya da, amma yanzu ba layinsa ba ne, jama'a kake nema. Kuma ga yana akwai ƙalubale, kaga dai shi mai girma Sanata Kabiru Ibrahim Gaya ya fita daga cikin layin, amma duk da ya fita ya tafi kaga da ƙalubale, amma yanzu ga sunan su Usman Alhaji, ga sunan su Abdullahi Mahmud Gaya, ga tsohon ciyaman ɗinmu, ga su Comrade Baffa Sani Gaya, duk kuna suna nan a tare. Da izinin Allah idan an haɗu za a ci zaɓe, an san wanda ya kamata a ba kujerar.
Honorable Kabir Abbas Gaya, tsohon admin sakatare na jam'iyyar NNPP mai kayan marmari a nan jihar Kano kenan.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Mai sauraro, a madadin shugaban shirin Salisu Baffayo da sauran 'yan uwa abokan aiki Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhaji da kuma Umma Suleiman Sagagi. Dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango. Sunana Murtala Abdullahi Dan Sudu da na gabatar da shirin nake cewa wassalamu alaikum. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.